Barka da zuwa Herwa Gana Movies. Domin samun sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Herwa Gana Movies. Mun gode masoyanmu.
Sashen Hausa na gidan Radio Progress Gombe ke gabatar da Duniyar Al'ajabi. A cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji yadda a gurfanar da waɗansu matasa a gaban kuliya, inda ake zargin su da yunkurin kama waɗansu jami'an tsaro da lakaɗa musu na jaki. Kana suka yi yunkurin hallaka su bayan sun ta da hankalin al'umma. Za kuma ku ji yadda wani mahaifi ya kama ɗansa na cikinsa ya yi ta jibgarsa har sai da ya faɗi mucacce ce ga garin kunan. Amma kuwa wannan mahaifi yanzu a wata sura yake? Shin yana can ido ya raina fata ne, ko yaron ta a nakare, ko kuma an yi ram da shi? Idan ku biyo mu ta cikin shirin za ku ji yadda wani al'amari na wannan uba da ɗa ya kasance. Mutumin da ake kyautata zaton ya fi kowanne mutum shekaru a duniya, har ya shiga kundin tarihin nan da ake kira da a turance na Guinness Book of World Record, ya riga ya yi gidan gaskiya. Ko wannan mutumin a ina yake kuma shekarunsa nawa ne kafin ya ce gagarin ku nan? Gidan ku bi mu ta cikin shirin za ku jadda al'amarin yake. Muna tafe da rahoto akan matsalolin da zubar da ciki ke haifarwa. Waɗannan da masu tarin labarai na ta cikin shirin Duniyar Al'ajabi, don kun kasance da mu. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da haka, barkamu da cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin namu na Duniyar Al'ajabi, shirin da bisa al'adarsa ke zagayawa lungu da sako na faɗin ƙasar nan har ma leƙa zuwa ƙasashen ƙetare domin ya zakulo muku labarai da rahotanni ɗan da suke aron gama da rayuwar al'umma domin ilmantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa, ban haushi, ban tausayi, ban dariya, ban al'ajabi. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan kafar NT Progress Radio Gombe, wacce take yaɗa sheshen takamita 97.3 zan FM da ke nan birnin Gombe, arewa maso gabashin Najeriya, a lahiyar Afirka ta Yamma. Aminu Sale ne zan kasance da ku, tare da ni akwai hazikan jajirtattun masu rahoto da za su tallafa min da rahotanni. Sai ku kintsa, ku gyara zama domin ku saurari shirin namu na wannan lokaci mai ke tafe da shi. Ta yau dai za mu yi kallabin shirin namu ne da batu na kuliya manta sabo, inda muka garzaya zuwa kotun Tumfure da ke nan birnin Gombe, inda jami'an 'yan sandan jihar Gombe suka gurfanar da waɗansu matasa a gaban kotun akan zargin cewar ana zargin su da laifin haɗin baki, ta da hankalin jama'a, cin mutuncin jami'an tsaro a yayin da suke gudanar da aikinsu, shiga ƙungiyar ɓata gari 'yan tada ƙayar baya da yunkurin aikata kisan kai. Mutanen da aka gurfanar a gaban wannan kotun sun hada da Adamu Suleiman ɗan kimanin shekaru 25, da Umar Suleiman da ake kira da Guru ɗan kimanin shekaru 26, da kuma Abdullahi Jamilu ɗan kimanin shekaru 28, dukkaninsu mazauna unguwar Manawashi a nan fadar jihar Gombe, wanda a nan 28 ga watan tara da wannan shekara da misalin ƙarfe 4, inda suka haɗa kai da waɗansu mutane da suka haɗa da Ali Bage, Mubarak Adamu, Babangida Adamu, Hadiza Suleiman da sauran waɗansu mutane da a yanzu haka sun tsere, inda suka haɗa kai ɗauke da makamai da suka haɗa da sanduna da adduna, inda suka hari motar sintiri ta jami'an 'yan sanda na caji ofishin 'yan sanda da ke Locust a unguwar Manawashi, inda suka daki wani jami'i na 'yan sanda mai suna Abubakar Shehu, inda suka janyo masa mummunan rauni a sassa daban-daban na jikinsa. Sa'annan suka daki wani mai suna Umar Muhammad da Sa'idu Isa da Ambi Umar, waɗanda su ma waɗannan a sakamakon dukan da suka musu janyo musu raunuka mabambanta a jikinsu, inda suka yi yunkurin kashe su, wanda aikata hakan laifin da ya saba dokokin ƙasa a ƙarƙashin sashi na 96 da sashi na 113 da sashi na 246 da sashi na 305 da sashi na 229 da kuma sashi na 98 na dokoki da hukunce-hukunce na jami'an 'yan sanda na shekara ta 2020. Bayan an karanta waɗanda ake zargi, kamar yadda lauyan gwamnati yake shaida wa kotu mai suna Barista Aminu Baffayaya, bayan an karanta musu ne lauya mai tsaya waɗanda ake ƙara, Barista Ayuba Rabiu, Ya tashi tsaye yake shaida wa kotun cewar bisa dogaro da sashi na 309 da sashi na 311 na kundin dokar jihar Gombe, wannan kotu ta majistare ƙarƙashin mai shari'a Saluk Idi Yusuf ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. Bayan ya dogaro da waɗannan sashi, lauyan gwamnati bai yi wani kariya ba dangane da wannan batu na lauyan waɗanda ake ƙara. Bayan sauraron dukkanin ɓangarori, mai shari'a Saluk Idi Yusuf inda ya ba da belin waɗanda ake zargi akan sharuɗan beli da suka hada da kowane mutum ɗaya zai kawo mutum ɗaya mazauni a cikin garin Gombe sananne da zai tsaya masa, da kuma ajiye naira 100,000 ga kowannensu, inda ya tura wannan shari'a, inda ya tura ci gaban wannan shari'a zuwa na 14 ga watan 10 domin a dawo a ci gaba da wannan ƙara. To ga rahoton da Amina Ahmad Rufa'i za ta kawo mana akan yadda mutumin da ake kyautata zaton ya fi kowa shekaru a faɗin duniya ya rigaye mu gidan gaskiya. Ko wannan mutum yana da shekaru nawa ne ya rigaye mu gidan gaskiya, kuma wace ƙasa yake da zama? Ga cikakken wannan rahoto daga bakin Amina.
Mutumin da ya fi kowa yawan shekaru a Eritrea ya mutu yana da shekara kimanin 127 a duniya. Iyalansa sun bayyana cewa fatan cewa zai shiga cikin kundin tarihi na duniya, wato Guinness World Record, a matsayin wanda ya fi kowa yawan shekaru a duniya. Ɗaya daga cikin jikansa ya shaida wa BBC cewa irin rayuwar da ya yi ta haƙuri da juriya da kuma faran-faran ga jama'a, inda ya kasance a koyaushe yana cikin farin ciki, baya bari wani abu ya ɓata masa rai, ita ta ja masa tsawon rai. Mr. Natabay ya mutu salin alin a ƙauyensa mai suna Azefa, wanda yake da yawan mutane kimanin 300, sannan kuma tsaunuka duk sun kewaye ƙauyen. Jikan nasa ya ce a cikin takardunsa da suka gano har da na haihuwarsa, wanda ya nuna cewa an haife shi ne a shekarar 1894. Wani malamin coci ya shafe shekara 7 a ƙauyen, ya ce ko shakka babu shekarun Mr. Natabai shekara 127 ne, domin yana nan aka yi bikin cikar shekarunsa 120 da haihuwa a shekarar 2014. Jikan nasa ya ce tuni ya tuntuɓi waɗanda ke da ruwa da tsaki a ɓangaren tattara bayanai na kundin ababen tarihi na duniya, inda aka buƙaci ya bayar da dukkan takardunsa na haihuwa da na makarantansa, kuma ya bayar. Su kawai yake jira ya ji daga gare su. Kundin tarihin na duniyar dai ya ɗauki bayanan wata ƙasar Faransa wacce ta mutu a shekarar 1997 tana da kimanin shekara 122 a matsayin wadda ta fi kowa daɗewa a duniya. A shekarar 1934 Mr. Natabai ya yi aure, inda matarsa ta mutu a shekarar 2019 tana da shekaru kimanin 99 a duniya. A lokacin da yake raye, Mr. Natabai ya kasance makiyayi wanda yake da garken shanu da na awaki da kuma na kudan zuma. Jikan nasa ya ce za a kasance a koda yaushe ana tuna kakansa saboda mutum ne mai kirki da kula jama'a da kuma ƙoƙari wajen neman na kansa. Ƙarshen rahoton kenan, Amina Ahmad Rufa'i, Progress Radio Gombe, Najeriya.
To ajali kenan ai idan ya kira, ko ka shirya ko baka shirya ba sai ka tafi. Fatan mu dai shine Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe. To ga wani rahoto na yadda waɗansu birrai suka kamu da cutar mai sarƙafe numfashi da ake kira da coronavirus a wani gidan zoo. Ko ya waɗannan birrai suka yi bayan sun kamu da wannan cuta, ya kuma aka gano suna ɗauke da wannan cuta? Soyi Baliyu, gare ki da wannan rahoto.
An yi wa gwaggon biri gorilla da dama a gidan adana dabbobin daji zoo na Atlanta a kudancin jihar Georgia ta Amurka, inda aka gano suna ɗauke da cutar corona. An gwada birran ne a yammacin tekun ƙasar bayan masu kula da su sun gano suna tari da sauran alamun kamuwa da cutar. Gwaje-gwajen farko sun nuna cewa suna ɗauke da ƙwayar cutar SARS-CoV-2 da ke haifar da cutar corona, kuma mahukunta gidan namun dajin sun fitar da wata sanarwa cewa ana jiran sakamakon tabbatar da gwaje-gwajen daga ɗakin gwajin ƙwayar cuta ta ƙasar a Ames da ke jihar Iowa.
Birran da ke cikin haɗarin yaɗuwar cutar ana kula da su tare da yunƙurin samar musu da magani da zai taimaka wa garkuwar jikinsu, inda aka gwada kimanin birrai 20 a gidan. Rukunin jami'an kiwon lafiyan suna sa ido sosai akan birran da abin ya shafa, kuma suna fatar za su murmure sosai, suna samun mafi kyan kula, in ji babban daraktan kula da lafiyar dabbobi na gidan zoo na Atlanta. Mun damu matuƙa cewa wannan cuta ta kama su, musamman ganin cewa muna ƙoƙarin ba da kariya ga lafiya lokacin da muke aiki tare da manyan birrai da sauran nau'o'in dabbobi da suke iya kamuwa da cutar a duk lokacin da ta kasance mai tsauri, in ji shi. Mahukuntan gidan namun dajin sun ce sun yi imanin birran sun kamu da cutar ta dalilin wani mai kula da su ne da ya nuna alamun kamuwa da cutar, duk da ma'aikacin ya samu cikakkiyar allurar rigakafin cutar kuma yana sanye da kayan kariya daga yada cutar. An gano mutane suna iya yada cutar ga dabbobi kamar birrai, kuma irin waɗannan lamura sun faru a wasu gidajen namun daji. A halin yanzu babu bayanan da suke nuna ko dabbobin gidan namun daji za su iya yada cuta ga mutanen, inji mahukunta gidan namun dajin. Mahukuntan sun ce masu ziyartar gidan ba su da wata barazana ta kamuwa da cutar saboda tazarar da take tsakaninsu da dabbobin. A bayyane yake cewa kyanwa da karnukan cikin gidajen jama'a na iya kamuwa da cutar. Ƙarshen rahoton kenan, Suwaiba Aliyu, Progress Radio Gombe, Najeriya.
To da fatan daukacin al'umma idan za a riƙa shiga gidan zu za a riƙa neman sumbatta ana sanya takunkumi domin kare kai, domin an ce zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, kuma an ce da muguwar rawa gwammakin tashi. To ga Yazid Aliyu da zai kawo mana rahoto na yadda wani tsuntsu ya tafiyan kilomita 1000 a cikin kwanaki 42. Kowane balaguro ya yi har ta kai ga yayi wannan dogon zango. Yazid, gare ka da wannan rahoto.
Hamada wurare ne mai ban sha'awa inda tsuntsaye suke yawatawa a sassan duniya. Sai dai da yawan tsuntsaye na da al'adar yin ƙaura. Kwanan nan wani tsuntsu da ake kira Honey Buzzard ya baiwa mutanen yankin da yake mamaki bayan sun ga wuraren da ya fi tafiya cikin kwana 42 kacal. Wannan jinsin tsuntsu na farauta na shiga daga arewacin Turai zuwa cikin nahiyar Afirka a kowace shekara. Lokacin hijirarsa galibi yana farawa ne a watan Nuwamba, kuma zuwa watan Afrilu suna komawa ɗaiɗai wurin kiwon su da ko da yaushe suke amfani da shi. Dangane da hanyar ƙaurar tsuntsaye a shekara-shekara, mazauna Helsinki, ban birnin Finland, suna da na'urar bin diddigin wannan tsuntsayen Honey Buzzard. Sun ce da hunturu ya zo, tsuntsayen yakan tashi daga zuwa kudu domin neman abinci. Yawancin wannan tsuntsun yana zama ne a yankin nahiyar Afirka ta Tsakiya da ta ƙunshi wasu ƙasashe kamar Kamaru da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Chadi da Congo da kuma Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Equatorial Guinea da Gabon da Sao Tome da kuma tsibirin Principe. Duk da hakan, wasu tsuntsaye masu sha'awar nisan zango suna zurfafa zuwa cikin ƙasar Afirka ta Kudu. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu Ɗangwari, Progress Radio Gombe, Nigeria.
To ai dama masu iya magana sun ce wai sai an gwada akan san na ƙwarai, kuma gurin da ba ƙasa wai nan ake gaddamar kokowa. To ga Yusuf Muhammad Aminu da ya yi mana bincike na tsinaki akan yadda ya zakulo mana manya-manyan abubuwa biyar da suke janyo durƙushewar darajar kuɗin ƙasar mu, wato naira. Yusuf, gare ka da wannan rahoto.
To Aminu, a nan Najeriya dai masana harkokin tattalin arziki a Najeriya sun bayyana cewa muddin ƙasar ba za ta yi ƙoƙarin shawo kan manyan matsalolin da ke haifar da faduwar darajar naira ba, za a ci gaba da fuskantar matsin tattalin arzikin da ya wuce wanda aka fuskanta a baya. Faduwar darajar naira, musamman akan dalar Amurka wacce aka fi amfani da ita wajen kasuwancin ƙasa da ƙasa a duniya, na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin matsanancin hauhawar farashin kayayyaki a kasuwannin cikin gida. A ƙarshen watan Agustan shekarar 2021 ma, inda darajar ta yi ƙasa da 527 a kan dalar a kasuwar bayan fage, inda darajar ta yi ƙasa da 527 a kan dalar a kasuwar bayan fage, kwanaki kaɗan bayan babban banki ya hana ƙananan 'yan kasuwa yin hada-hadar canjin kuɗaɗen waje a ƙasar. Babban bankin ya haramta sayar da dala ga 'yan kasuwar canjin saboda zargin su da bin hanyoyi na halatta kuɗin haram. Dr. Muhammad Shamsuddin, wani masanin tattalin arziki a Najeriya, game da abubuwan da ke saka darajar naira yawan faɗuwa, inda ya fara da bayyana cewa akwai abubuwa da dama da ya kamata a duba waɗanda muddin ba a magance su ba, za a ci gaba da fama da wannan matsala.
Na farko, Dr. Shamsuddin ya bayyana cewa dogaro da man fetur da ƙasar ta daɗe tana yi ya ƙara sa darajar naira faɗuwa, musamman idan aka danganta ta da dalar Amurka. Masanin ya kuma ce ko shakka babu man fetur shine babban hanyar da Najeriya ke samun kuɗaɗen shiga na ƙasar waje. Don haka a duk lokacin da kasuwar man fetur ta yi ƙasa a duniya, hakan na nufin Najeriya ba za ta samu kuɗaɗen ƙasashen waje ba da za ta bayar a cikin ƙasa. Wannan tabbas ya janyo darajar naira faɗi, domin za ka ga cewa akwai nairar da yawa a kasuwa yayin da ita kuma dalar ta yi karanci, don haka sai ta yi tsada kenan a kasuwa. Muddin ba a faɗaɗa hanyoyin samun kuɗaɗen shiga daga ƙasashen waje ba, za a yi fama da irin waɗannan matsalar a duk lokacin da kasuwar man fetur ta faɗi a duniya, in ji Dr. Shamsuddin. Na biyu kuwa shine batun yawan cin bashi daga ƙasashen waje na daga cikin abubuwan da masanin ya bayyana cewa na ƙara karya darajar naira saboda irin sharuɗan da ake gindayawa ƙasashe, ciki har da Najeriya, duk lokacin da suka ciyo bashin, musamman basussukan daga hukumomi waɗanda aka gina su akan tsari na jari hujja. A duk lokacin da aka ciyo bashin irin waɗannan ƙungiyoyi, ɗaya daga cikin sharuɗan da suke sakawa, misali, za su tilastawa Najeriya ne ta rage darajar naira a gwamnatance ko kuma a yi ƙoƙarin haɗe farashin nairar a kasuwa da kuma a hukumance. Ya ƙara da cewa kuma daga baya-bayan nan shine kusan babban abin da ya sa babban bankin ƙasa ya yi ta ragewa naira daraja. Sai kashi na uku, yawan amfani da kayayyakin ƙasashen waje. Har ila yau wani batu da masanin ya fito da shi game da abubuwan da ke sa darajar naira ta karye shine ɗabi'ar yawan son amfani da kayayyakin ƙasashen waje a tsakanin 'yan Najeriya da su kansu mahukuntan ƙasar. Ya zama ɗabi'ar 'yan Najeriya da su kansu mahukuntan ƙasar a ko da yaushe sun fi ƙaunar sayan kayayyakin da ake sarrafawa a ƙasashen waje, ko da kuwa ana irin su a cikin gida. Ya zama kamar wani abin yayi ko wayewa. Dr. Shamsuddin ya ce haka ma ko a ɓangaren lafiya da ilimi ne, sai kaga mutum ba zai kai 'ya'yansa ko kuma shi kansa ba makarantu ko asibitocin da ake da su a cikin ƙasa idan yana da hali, komai kyawunsu. Ƙarshen rahoton kenan. Yusuf Muhammad Aminu, Progress Radio Gombe a Najeriya.
To da fatan hukumomi a wannan ƙasa tamu za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin sun farfaɗo mana da darajar kuɗinmu. To ga Usman Abubakar da zai kawo mana rahoto akan matsaloli da kuma yadda zubar da ciki ke haifarwa mata matsala dangane da wannan al'amari. Usman, gare ka da wannan rahoto.
A jihar Texas ta Amurka an fara amfani da wata doka ta haramta zubar da ciki a mako shidan farko, yayin da a jihar Coahuila ta Mexico kuwa ake ƙara samun ƙaruwar haramtar zubar da cikin. Maganar gaskiya ita ce an samu hanyar zubar da ciki a koyaushe, a cewar Anu Kumar, shugaban wata ƙungiya ta fafutukar harkokin haifuwa mai cibiya a ƙasar Amurka. Amma ta yi amannar cewa abubuwa na tafiya yadda ya dace. Tun a shekarar 1994 fiye da ƙasashe 40 sun sassauta dokokinsu na zubar da ciki. Ta ƙara da cewar baya ga wannan muhawarar akwai mutane kuma da suke adana sirrikan zubar da cikinsu. A wannan ranar ta zubar da ciki ta duniya ba tare da matsala ba, an tambayi mata biyar sun kuma ba da labarin yadda suka zubar da cikin nasu. Sun fito daga wurare daban-daban a duniya, wasu daga cikinsu sun so a ɓoye sunayensu. Sandra ta fara jin sauyi a jikinta yayin da take ɗauke da ciki sati 8. Ta yi gwaji ya tabbatar mata tana ɗauke da ciki. Nan da nan ta san cewa ba ta son wannan mutumin a matsayin baban ɗanta. Ta faɗa wa kafar BBC akwai abokin mu'amalarta kuma aikinta ya fi komai muhimmanci a wurinta. Ta san labarin ƙungiyar Tamtak a Thailand da ke taimakawa da bayanai kan hanyar zubar da ciki marar haɗari, sai ta yi musu magana su taimaka mata. Ta nemo asalin asibitin amma sai ta fara jin tsoro kwana ɗaya kafin aikin. Kafin wannan lokacin zubar da ciki haramun ne a Thailand, sai dai kuma an samu cikin ne ta hanyar fyaɗe ko ɗan uwa na jini ko kuma lafiyar maman na cikin hatsari. Sandra ta yanke hukuncin zubar da ciki tun waɗannan dokokin na aiki. Tana tunani ta faɗa musu cewa fyaɗe aka yi mata ko kuma za su ji tausayinta idan ta ce musu ba za ta iya biya ba. Ba abin da ba ta yi tunani ba a cewarta. A ranar ta amsa tambayoyi don bayyana musu damuwar da take ciki, amma ta yi tunanin idan kasancewarta 'yar shekaru 27 mai samun kuɗaɗen shiga zai zama mata matsala. Ta kasance ita kaɗai kuma ta yi tunanin babu mai yi mata uzuri, in ji ta. Ta kasa faɗawa aminiyarta saboda al'adun akwai camfe-camfe Kan zubar da ciki. Akwai wani shiri na talabijin da ke yada ra'ayi cewa matar da ta zubar da ciki za ta goyi fatalwa jariri na tsawon rayuwarta. Ta ɗan samu kwanciyar hankali bayan da ta shiga ɗakin tiyatar, a cikin minti 15 aka gama. Bayan nan ta ɗan huta kaɗan, aka kuma tuƙa ta zuwa wajen aiki. Ta yi ta faɗa wa kanta babu komai har sai ranar da ta ga wasu mugayen magunguna kan zubar da ciki a kafafen sada zumunta. Sai ta fashe da kuka, ta ce tana fatan maza za su iya samun cikakken 'yanci na jikinsu wata rana. Ta ce saboda duk da akwai sabbin dokoki, akwai tsangwama da dama da ake damun su. Usman Abubakar Usmaniya, Progress Radio Gombe, Nigeria.
To dai masu iya magana sun ce wai da muguwar rawa gwammakin tashi, kuma tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan tafka, kuma an ce in gemun dan uwanka ya kama da wuta to ka shafa wa naka ruwa. To yanzu kuma bari mu je ga fagen mu na neman taimako, inda wata baiwar Allah ta shigo ta garzayo take buƙatar yan uwa al'umma a tallafa mata akan larurar da take damunta.
Sunana Furera Abubakar Gaddumari. Muna nan dai a wajen masallacin da kwaro da aka yi, muna kudu da masallaci kusa da gidan Malam Sani Mai Zabi. La mijina ne bayyanan wata 4 yanzu bai dawo ba. Ina da yara huɗu. To tun ina da ɗan jari ina ɗan yin abin da za mu ɗan sarrafa, to yanzu kuma babu abincin da za mu ci yanzu, kuma yaran duk suna kwance suna zazzaɓi. Kansu hada ni ma zazzaɓi muke ta fama da shi kwanan nan. Shine abin da ya kawo ni daman na ce bari in zo in nemi taimako. In Allah ya sa na samu a ɗan taimaka mana da abin da za mu ci kafin mu ga abin da Allah zai yi. Abin da ya kawo ni kenan. A Galdumari dai za a same ni, eh, wajen ofis ɗin Vigilante. Eh.
Kusa da
Kusa da gidan Sani Mai Zabi, ta kudu da masallacin da kwaro.
To da fatan al'umma za a tallafi masu buƙatar taimako, domin duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Masu sauraro, duka duka ya lokacin ka fatanin labarai da rahoton da muke ɗauke da su kenan ta cikin shirin Duniyar Ajabi na wannan lokaci. Da fatan shirin ya ilmantar, ya faɗakar, ya ƙayatar, ya kuma zanto hannunka mai sanda wajen gujewa da ƙauracewa aikata munanan ayyuka. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan Radio Progress Gombe mai dashashen takamita 97.3 zango FM ta ba da dama wajen kawo muku wannan shirin, ne shirya muku shirin na gabatar nake ce da ku mu kasance da ku a shiri na gaba. Na bar ku lafiya.
To madalla.